Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 158. A wannan karon za mu tattauna game da ƙwace mashigar Rafah ko ƙwace iyakar mashigar Rafah wanda Isra'ila ta yi iƙirarin ta yi. Duk da yake na ga kafafen yaɗa labarai namu na cikin gida irin su na ƙasashen Turai waɗanda ke wakiltar ƙasashen Turai masu magana da yarenmu, wato irin su BBC Hausa, DW da sauransu, duka sun wallafa cewa ainihin Isra'ila sun ƙwace iko da iyakoki na Gaza. Ba shakka wannan magana ba haka take ba, kuma akwai wani nau'i na son zuciya kasancewar waɗannan kafafen yaɗa labarai gaba ɗaya suna wa ƙasashen Turawa aiki ne, Allahul musta'an. A haƙiƙanin gaskiya Hamas ba su ƙwace iko da iyakokin Gaza ba, asali ma wasu yankunan na Gaza duka sun janye, misali yankin Jabaliya. Bayan ɗaukar lokaci da suka yi ana fafatawa sun janye mafi yawan sojojinsu daga yankin Jabaliya, suna ci gaba da ƙauracewa wasu yankuna saboda an gagare su a waɗannan yankuna. Gurin da suke iƙirarin sun ƙwace iko iyakar wato mashigar Rafah da ƙasar Egypt ce mai suna Philadelphi Corridor, wanda wannan shi ne haƙiƙanin abin da ya kamata a bayyana tun a wato take na waɗannan wato rahotanni. A bayyana wa mutane cewa wato sojojin Isra'ila sun ce sun ƙwace iko da iyakar wato mashigar Rafah. In aka faɗi wannan to an faɗi daidai, amma a ce iyakokin Gaza ko ɗaukacin iyakokin Gaza, gaskiya akwai nau'i na wato tada hankalin mutane, duk da na san cewa a cikin rahoton waɗannan bayanan suna iya fitowa, to amma headline ɗin da aka rubuta zai tashi hankali, zai ɗauki hankalin mutane cewa ainihin wato an ƙwace iko da iyakokin Gaza. Da haka wannan iyaka ta Philadelphi Corridor ita ce iyakar da suka ƙwace, ba iyakokin Gaza ba. Kuma abin tambaya, shin Hamas suna kan iyaka ne ko kuwa suna cikin Gaza? Hamas ba gadin iyaka suke ba, suna cikin Gaza ne. To saboda haka ƙwace iko da wannan iyakar ba wai suna nufin sun je sun fafataki dakarun Hamas ko sun kashe su sun ƙwace, a'a. Ai dama iyakar ba a hannun Hamas take ba. Iyaka ce tsakanin Gaza da wa? Da ainihin wato Isra'ila. Ta yiwu jami'an tsaron da ke kan iyakar Gaza 'yan sandan ainihin Falasɗinawa ne a wajen da na Egypt. To Isra'ila ta je ta baza dakarunta ne a wannan yanki. To baza dakarunta da ta yi akan wannan iyaka, hakan na nufin ta ƙwace iko da iyakar kenan. Wanda in ƙwacen ne ba Gaza suka yi wa ƙwace ba, domin yaƙi suke da Gaza. Yanzu ƙasar Egypt ita ce wacce take ƙasa wacce suke zaune lafiya, babu wani yaƙi, da haka ita aka yi wa ƙwace, ba wai Egypt ba, ba Gaza ba. To wannan ne ya janyo zaman doya da manja tsakanin Masar da Isra'ila a halin da ake ciki yanzu. Kuma Masar ɗin ta yi barazanar cewa ita yanda aka baza waɗannan sojoji to fa ta ba dakarunta iko. Matuƙar aka ce za a harbe su, su ma su buɗe wuta, kuma Masar ɗin tana iya baza nata dakarun a wajen, kaga abin yana iya zama. Saboda haka wannan mataki da Isra'ila ta ɗauka ya janyo zaman doya da manja a halin da ake ciki yanzu. Kuma Egypt ta aika da saƙo na barazana ga ita Amurka, saƙo na gargaɗi, inda Egypt ɗin ta gargaɗi Tel Aviv da cewa lallai ne ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen martani idan aka yi wa tsaronta barazana. Kuma sun ƙara jaddadawa Isra'ila cewa a matuƙar dabarun ruwan sanyi ba su cimma haƙa ba, abin nan ya zama ya kai yanda ya kai, to fa za su yanke alaƙa ta kwata-kwata ta gabaki ɗaya da ƙasar Isra'ila, daidai da abin da jaridar Wall Street Journal ta wallafa. To ‘yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, tun daga nan za mu fahimci tsaurin kan da ke tattare da Netanyahu da gwamnatinsa. Netanyahu baya jin tsoron ɓata da kowa, baya jin tsoron saɓa kowa. Kwana-kwanan nan mun ga yadda ya ɓata da kotun duniya, mun ga yadda ya bijirewa umarnin kotun duniya, ya sake bijirewa kotun hukunta miyagun laifuka, mun ga yadda suka yi ta sa'insa da jami'ai na Amurka, da yadda ya watsi da kiran da jami'an Amurka ɗin ke yi da ma dukkan wani wasu kiraye-kiraye da ƙasashen duniya ke yi akan kada ya shiga mashigar Rafah, amma ƙarshe sai da ya shiga ya kuma yake yin aikin soji a cikin wannan mashiga. Mun ga yadda ya ɓata da ƙasashen Ireland, Norway da ƙasar Japan, dukansu ya musu martani, kuma abin har ya kai ga ana maganar yanke alaƙa. To yanzu kuma ga shi ya sha gaban Egypt, domin ƙwace iko da mashigar Rafah kamar takalar faɗa ne da Egypt. Me yasa Isra'ila take wannan gaba gaɗi? Me yasa Isra'ila take yin abin da ta ga dama, ba ta jin tsoron kowa? Abu biyu ne. Abu na farko, mun sha faɗi, ɗaurin gindi da ta samu. Tana wakiltar ƙasashe masu faɗa a ji waɗanda su ne masu hanawa, amma kuma su suke sa ta take suke angiza ta take hana. Abu na gaba, Netanyahu yana so ya amfani da wannan damar ta ainihin ganimantar cewa ƙasashen duniya na tare da shi, Amerika, Ingila, Faransa, duka sauran ƙasashe manya su Germany suna tare da shi.
Da kuma tsoron da sauran ƙasashen Larabawa suke yi, ya ganimanci wannan damar wajen ya ƙara matsawa domin biyan buƙatun kansa, maslahohinsa ne waɗanda kwata-kwata ba su shafi maslahohi na su kansu sojojin Isra'ila ba, balle talakawansu na Yahudawa na cikin birane na Isra'ila. Kwata-kwata ba maslaha su yake son karewa ba, Netanyahu yana son biyan buƙatun kansa ne na siyasa. Domin kuwa tun daga lokacin da aka yi harin 7 ga watan Oktoba aka karya lagon gwamnatinsa, aka yi mata tambari mai girma wanda gwamnatin ta faɗi a siyasance. To Netanyahu yana so ya tashi kafaɗar gwamnatinsa ta yadda za a ce ya iya. Ma'ana yana ƙoƙarin ta kowane hali sai ya ga bayan Hamas. Ta kowane hali, kamar yadda muka ji maganganun Abu Ubaida ya ambaci cewa suna kai farmaki cikin Gaza, suna tono kaburbura, su daki wancan, su daki wannan, su ƙona ɗanye da busasshe. Wannan karin magana ce ta Larabawa. Akan ce sun ƙona ɗanye da busasshe, ana nufin kamar suna mai kan uwa da wabi da Hausa. Kowa duk dan ƙoƙarinsu na neman nasara, don a ce sun ci nasara, domin da wannan ne za su wanke wa kansu damuwa da abin kunya da duniya take kallon su da shi. Da wannan ne zai iya zama jarumi a wajen wato Yahudawa, a ce eh, gaskiya fa ya ci nasara, ya yi martani ga abin da aka yi a ranar 7 ga watan Oktoba, ya kuɓuto da fursunoni, duk dan ta dalilin wannan ne, saboda idan an zo an yi zaɓe ya ainihin ɗore. To saboda haka yanzu maganar da ake, Isra'ila ta ci alwashin cewa ba ta da niyyar tsaya a wannan yaƙin har zuwa farkon sabuwar shekara. Abin da mai ba da shawara kan harkokin tsaron Isra'ila ya faɗa, za su ɗauki kimanin wata 7 suna wannan yaƙi, lokacin ne suke ganin za su kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ma'ana a lissafin dai a wannan lokacin ne suke ganin za su iya cimma manufa a wannan yaƙi. Suna ganin za su iya yin nasara. Ba don komai ba, saboda a duk da irin asarar da suke tafkawa, to suna ƙiyasta yawan sojojinsu da yawan makamansu da taron dangin da ake wa waɗannan bayin Allah. Misali, idan muka ɗauki tanadin ita kanta Isra'ila da sojojinta, ko da a ce Hamas za su ƙarar da su, to ai ba su kaɗai ba ne ba, Amurka na turo da tallafinta ta ƙarƙashin ƙasa. Ƙawayenta duka suna turowa, suna ganin kamar ba inda za a yi waɗannan ƙungiyar da ba ƙasa ba ne su iya cin galaba akan waɗancan ƙasashen gaba ɗaya. Don haka yanzu Hamas ba tana yaƙi ne da Isra'ila kaɗai ba, tana yaƙi da Amurka, tana yaƙi da Faransa, tana yaƙi da Ingila, tana yaƙi da Germany, tana yaƙi da dukkan wata ƙasa isasshiya wacce take da hannu a cikin wannan yaƙi. Duk wata ƙasa da ka sani ta Turai wacce ake zargin tana tallafa mata, kamar tana yaƙi da su ne. To suna ganin kamar za su iya mata sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To sai dai a yanda yaƙin yake tafiya, lissafin ya nuna ba za a yi galaba a kansu ba saboda taimako da suke samu daga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma yanayin irin wato tanadinsu da jajircewarsu da kuma irin su ma nasu tallafin da suke samu ta ƙarƙashin ƙasa ga wasu ƙasashe waɗanda an san su ko ba a san su ba. Haka yaƙi ne ake a Gabas ta Tsakiya kusan tsakanin Larabawa da Turawa, amma ta ƙarƙashin ƙasa. Duk da Larabawa a zahiri suna jin tsoro, amma ta ƙarƙashin ƙasa ba sa rasa alaƙa da ainihin Falasɗinawa, ba sa rasa tallafin da suke ba su, wanda yake ba su irin ƙarfin da suke samu a cikin wannan yaƙi, har ma da wasu ƙasashen na Turai da sauran ƙasashen Asiya waɗanda suke mara musu baya. To saboda haka Netanyahu yana so da ƙarfi da yaji sai ya tsawaita wannan yaƙi a ta tafiya. Musamman ma zaɓen ƙasar Amurka yana karatowa, yana so har bayan zaɓe, ko da Biden ya tafi Donald Trump ya zo, a ce ai yaƙin ana ta yi. Ga shi nan shi ma wancan ya gada, ya zamana cewa dai abu ne da ya ɗauki lokaci ana yi, ba za a alaƙanta shi da faɗuwa ba. Wannan da kaga kenan wani yunƙuri na biyan buƙatun kansa, ba biyan buƙatun Yahudawa ba. Sojojin Isra'ila da yake turawa ana ta zub da jinanensu ana kashewa. Mun saka muku bidiyo a group ɗazu na yadda aka zo aka kashe wasu. Za mu ji an ɗora sautin Abu Ubaida yana cewa bayan sun kashe na kashewa, suka kama na kama, suka yi garkuwa da su. Sun kashe wasu, sun raunata wasu, tare da kama wasu su yi garkuwa da su. Kullum ta Allah ana kashewa, ana halakawa, kamar yadda a yau ma dakarun Falasɗinawa sun sanar da cewa suna fafatawa da su kuma suna nasara. Duk sanda ka ga haka, to ka jira jin labaran wasu bayanai na irin nasarorin da suka samu a cikin wannan rana. To saboda haka bai damu ba, Netanyahu kwata-kwata bai damu da jinanan Yahudawa da ake turawa sojojinsu ba wanda ake kashewa, babu damuwa ga wajensa. Matuƙar zai biya buƙatunsa na siyasa, matuƙar ƙarshe za a ce ya ga bayan Hamas, to shi fa shi kenan. Sai dai ta ya za a yi ga bayan Hamas, ƙungiyar da take da tarihi na ainihin gwamman shekaru, sun jima, kuma ba yau suka fara fafata da Isra'ila ba. To saboda haka wani abu ne ya ɗauko na mafarki wanda wataƙila mafarkinsa ba zai farka ba sai a kurkuku. Domin kuwa mun faɗa muna ƙara maimaitawa, a ƙarshensa zai wahala ka ga ba ɗauri ba ne ko wani abin wanda ya fi ɗauri muni, shine kisa. Saboda abin da yake yi ya munana, ƙasashen duniya sun sa ido a kansa, ko ina abin yana wa mutane ciwo, abin yana damun mutane, kashe mata da yara, kai hari kan sansanin 'yan gudun hijira, abin tausayi, har da wani hoto da na gani na yaro ƙarami an fille masa kai, yau sojojin Isra'ila an fille masa, sun fille masa kai, an ƙona mutane da rai, an fille kan wasu. Subhanallah.
Ba shakka wannan abin tausayi ne, abu ne mai matuƙar tada hankali. To kamar da muka faɗi, wannan batu ya janyo cece-kuce da zaman doya da manja da cacar baka tsakanin Isra'ila da Masar. Kuma Masar ta ci alwashin cewa in aka yi wa tsaronta barazana, to fa tana iya yin martani a daidai da abin da aka yi mata. Isra'ila ta zargi Masar da abubuwa guda biyu. Kaɗan daga cikin dalilan ma da suka sa ta ƙwace iko da mashigar Rafah kenan a cewarta. Na ɗaya, Isra'ila na zargin cewa Masar ita ce take ba wa Hamas makaman da suke yaƙar su. Sun ce ta Rafah, mashigar Rafah, ta nan ne ake bi ta Saina a shigowa da Falasɗinawa makaman da ake kai musu. Wannan abu da Isra'ila ta faɗa ka iya kiransa da suna abin kunya, domin ba martanin Egypt kaɗai ba da ta ce ai kowa ya sani Hamas su suke ƙera makamansu. To ai wasu majiyoyi na ainihin kafafen yaɗa labarai na wato na Isra'ila sun tabbatar daga wato hukumomi na leƙen asiri na Isra'ila irin su Mossad da Shabak sun tabbatar da cewa ainihin Hamas su suke ƙera mafi yawan makamansu. Mafi yawan makamansu su suke ƙera kayansu a cikin Gaza, ba wani ba ne yake shigar musu da waɗannan makamai. To me yasa Isra'ila idonta ya rufe take zargin Egypt? Abu na biyu, suna zargin Egypt da bawa Hamas mafaka. Kamar idan an raunata Hamas suna shigar da su Egypt a yi musu magani ko wani abu makamancin haka. Ko da dai sauran abubuwa da za a iya cewa ba da mafaka ne ga Hamas. Duka waɗannan suna cikin zarge-zargen da su ainihin wato Egypt, Isra'ila suke wa Benjamin Netanyahu yake wa Egypt. Inda Egypt ɗin duk ta yi watsi da waɗannan abubuwa, ta musanta abin da suke iƙirari. Idan Egypt tana da wani laifi a wajen Isra'ila wanda ya zai janyo haka ta kai ta yi ƙarfi, laifi mafi girma guda biyu ne. Laifi na farko, waɗannan abubuwan da suka faɗa duk ba hujjoji ba ne, amma abin da ya fito a fili kuma shi ne ya tsaya mata a maƙwallato shi ne ƙyalewa da Egypt ta yi ta hanyar ta dukkan wasu kayayyakin agaji ake shigar da su ga Falasɗinawa ta Gaza. Shi ne kawai suna so a yi wa Falasɗinawa kisan mummuke, yunwa da ƙishirwa su kashe su, su rasa wanda zai tallafa musu. Abu na biyu, ƙin yarda da Egypt ta yi na ta buɗe iyakar wato mashigar Rafah na wato ta ba da dama da 'yan gudun hijira su shiga cikin ƙasarta, su shiga Saina'a. Suna so, Isra'ila tana matuƙar mafarkin Falasɗinawa su gudu su bar Rafah, su bar dukkan wani sansani da suke da shi, su koma cikin Saina a Misir. Daga nan kaga sun tashi daga 'yan Gaza sun koma 'yan gudun hijira, 'yan cirani a Misira. Daga nan shikenan sai ake korarsu daga waccan iyaka zuwa nan iyaka. Daga nan sai a fantsama su a duniya su riƙa yawo ba gida ba ƙasa, ba su da kowa, sun zama tarihi a duniya irin yadda da su Yahudawan akan haka suke. Suna yawo daga waccan zuwa waccan ƙasa, a tsangwame su daga nan su koma can. Har Amurka da Ingila suka zo suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka kafa musu sansani a Filistin. To haka suke so bayan sun yi ƙwace kuma su mai da su ba su da wani matsuguni nasu, shikenan sun zama su ke da iya iko a duniya. Wanda wannan shine abin da Egypt ita kuma ta ƙi amincewa, ba ta lamunta ba, ba za ta taɓa yarda da shi ba, shi yasa ta ƙi yarda ta ainihin buɗe wannan mashiga ta ba da dama Falasɗinawa su hijira zuwa Saina a Misir. ‘Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine haƙiƙanin halin da ake ciki akan wannan wato ko batu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.